Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani hannun engineering Arewa Computer. Kamar yadda na alƙawarta muku cewar zan muku bidiyo a recently a wannan lokacin. So in ka san baka sai Shiba ba, kar ka yi ƙasa a gwiwa, ka tabbatar da cewa ka yi ƙoƙari ka riga da ka sai Shiba Inu, saboda Shiba Inu gaskiyar lamari zai riga ya ba mutane kuɗi, amma sai ka kasance mutum mai haƙuri. Kawai ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga me zan yi maka analysis akan wannan bidiyon, kuma me zan yi a ciki. Kada ku manta da bako wanda ya shigo wannan channel ta mai suna Arewa Computer, roƙonsa muke da ya ƙoƙari ya mana subscribing, ya mana sharing din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Idan kuma ka riga da kai, shikenan, muna maka barka da zuwa Arewa Computer. Da haka ne mana kuma a barkanmu da shan ruwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So bari mu gani za mu fara akan wannan analysis za mu fara. So idan mai saurari duba a nan gurin ba, na riga jiya ne muku bidiyo cewar lallai Bitcoin, ma'ana BTC, zai riga da ya karye, ma'ana zai yi ƙasa, kamar kuma ne na gaya maka da ƙasa da dala 38,000. Insha Allahu idan ka zira ma Bitcoin ido, gashi a nan gurin, a jiya mun yi shi tun yana 40 something, yanzu za kai 39,611. To ba wai baki muke abun ba, abun haka yake, ka gane, haka kasuwar take kasancewa, a hau a gangara, a hau a gangara, a hau a gangara. To insha Allah za mu yi analysis akan Shiba, sannan kuma ina mai baka shawara lallai kai ƙoƙari ka sai Shiba. Me yasa muka ce a sai Shiba? A lokacin da aka ainihin mutane suka sai Shiba ya ba su kuɗi ya ɗan jima, da kuma lokacin da ya karya kuɗin mutane. Duk wanda ya siyi Shiba irin wata 3 zuwa 4 suka wuce baya, lalle ya siyi Shiba a lokacin da yake 0.000 wajen tudin nan akalla 7 ne. So kaga a takalla kenan idan ka siya Shiba na ₦10,000, zai iya koma kamar naira 6,500 ko ₦4,500. To don haka ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga me ya kamata ka yi a nan gurin. Analysis na farko da mu fara a nan gurin shine ba, lokacin da na nuna maka cewar ka siyi Shiba, akwai wani abu da ake duba kafin a siyi coin. Na daɗe ne muku analysis cewar idan za ka siyi coin, ko da na ce maka wane na muku bidiyo akan cewa ku je ku sai coin, to yana da kyau a ce kun riga da kun yi naku analysis na karan kanku, technical analysis naku, wanda zai nuna muku cewar eh, kun yarda cewar wannan abin gaskiya ne. Wato idan muka shiga daidai nan gurin ba, za a ga Shiba har ila yau kuɗin market cap nasa, ma'ana market cap nasa karuwa take yi. Yanzu idan ka lura za ga total supply, ma'ana abin da yake total supply yanzu akwai 589 billion 735 million and 50 millions thousand a kan da yadda yake an riga da an yi burn ɗinsa. So abin da zan fara baka a nan gurin ba, ka je kai total supply, ma'ana wannan market cap divide by total supply, abin da zai baka shine zai baka really abin da aka riga aka saka a kasuwa ta crypto na Shiba Inu. Abin da nake so in ce maka a nan gurin ba, wannan 12 billion 536 million and 844 1500 and 500 shine adadin kuɗin da aka sa masa yanzu a kasuwa, ma'ana market cap nasa. To abin da za ka yi a nan ko sai ka ce wannan divide by wannan. So idan kai wannan divide by wannan, za ga zai baka kusan kuɗin sa a nan gurin, zai baka 0.02, 0.02 ko 0.002 akalla kenan. Idan kana da shi bana ₦10,000, yanzu zai iya kai ₦45,000 ko 35, amma kai baka sani ba. Dole kana da technical analysis. Abin da yasa aka kai da Shiba, ana so duk wanda holders, ka gane, holders da suke da shi su riga da me su saida. Idan suka saida, za su sai da shi a sun sai shi misali akan naira ɗaiɗai, to sai aka karya da shi ya koma silai silai. To kaga kenan ka zaka saida, dole ya riga ya ci ma kuɗi, ma'ana ya ka karyar da shi. To shi ko mai Shiba idan aka irin wani aka maida masa shi ya zo masa a riba, to zai yi burning, ma'ana in ya ƙona shi zai ƙona shi. In ya ƙona shi haka yana nuna ma cewar ya rage yawansa kuma kuɗinsa sun ƙara ƙaruwa. To kaga a hakan ana mashi ba haka lokacin da aka tara market cap, to lalle in aka saka masa fa zai ba wa mutane mamaki. Wannan shine chart na Shiba da kake gani. Na riga na muku analysis, to kai ma ƙoƙari kai analysis kamar yadda na analysis, ka ga me ya kamata kai. Kada ka sake koda na dala 10, 20, 15, 100, abin da ya sauka ka siya ka aji. Don haka na muku analysis akan Shiba. Na yi muku analysis na ɗaya, na biyu, na uku, na ƙare muku na uku yanzu. Kada ku yi wasa, duk wanda bai siyi Shiba ba yi ƙoƙari ya siyi Shiba, dan da yiwuwar Shiba Idan ya tashi ba mutane kuɗi, za a sha mamaki. Da haka nake cewa muku na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kafin na rufe wannan bidiyon, ina so na ƙara gaya muku cewa duk wanda yake da BTC, lallai ƙoƙari ya saida, ya yi holder ɗin wani abu ko ya yi holder ɗin BUSD ko USDT, da yiwuwar zai koma ƙasa da $38,000. So kasuwa dole za ka ga ta riga ta ja, saboda duk in aka ce ma BTC ko kuma wasu coin za su karye, da akwai abin da ya faru. The next video, insha Allahu, za ku ji ni a kan harkar cryptocurrency. Ina ma ba masu harkar computer engineering haƙuri, duk da har yanzu ba mu riga na samu lokacin yi musu bidiyo ba. Da haka nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ta burge ka, ka ƙoƙari ka subscribing, kai liking ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Arewa Computer sign out.